Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake shiga masana'antar shirya fina-finai na Hausa domin ya ɗauko waɗansu daga ciki waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangarori da dama, kama daga waɗanda suke ɗaukar nauyin fim ɗin da masu shirya shi, da waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren taka rawa a cikin shi fim ɗin gabaki ɗaya, da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙoƙi da sauransu. A yau filin namu ya hanga ya nemo mana wani zaƙaƙuri, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙoƙi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Kafin dai in cika ku da surutu, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu baƙonmu zai yi sallama tare da faɗar cikakken sunan shi. Muna wa babban baƙonmu barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ma ina muku barka da wannan lokaci, kuma Allah ya datar da mu mu gama mu fara lafiya mu ƙare lafiya.
So, duk da dai baƙonmu shi ya kamata a ce ya faɗa muku cikakken sunan shi. Maybe wasu sun san shi, da yawa ma an san shi, wasu kuma suna jin shi ne amma ba su san wane ne shi a fuska ba. To a halin yanzu baƙonmu zai gabatar da kanshi ta yadda mutane za su san wane ne muke tare da shi a wannan gida mai albarka a halin yanzu.
To, karo na biyu, sunana Isa Aliyu Abubakar, shine cikakken sunana da sunana da sunan mahaifina da kuma na kakana. Amma duniya ta fi sanin Isa Ayagi, shine cikakken sunan da duk duniya ta sani a wanda suke sauraron waƙoƙin Hausa.
To Malam Isa, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah.
Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin Isa Ayagi. Shin wane ne Isa Ayagi?
To, tarihi dai a yanda na san tarihi abu ne mai faɗi, amma an ce a taƙaice, da farko na faɗi sunana Isa Ayagi. An haife ni a nan Kano a ƙaramar hukumar Dala cikin ƙwaryar birnin Kano, a cikin wata unguwa da ake kira unguwar Ayagi. Tana daga cikin manya-manyan unguwoyi masu mafiya girma a Kano. So a nan aka haife ni, kuma na taso na yi makarantar Islamiyya Ɗariƙul Huda, na yi makarantun allo da dama kamar irin su Sharif Bala da makarantar Dandali da sauransu. Sannan na tafi Warure Special Primary School da ke Aisami na hattama. Daga nan kuma na tafi a Warure Secondary School da ke Gwale, ita ma a nan na yi junior secondary da kuma senior secondary. Bayan na gama kuma na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, nan ma na ɗan yi karatu daidai gwargwado. Shine taƙaitaccen tarihi na.
To a taƙaice dai kamar yadda na ji tarihinka, ba ma dai da mawaƙi muke tare ba kenan, har da wani ɗan ɓangare ta da zan ce ɓangaren shek ne da waye, tare da babban malami muke tare kenan.
To, To wani mutum.
To Malam Isa Ayagi, Me ya jawo hankalinka ka tsunduma harkar waƙa?
Almajiri na'am. To, ita ƙaddara a rubuce take akan kowane ɗan adam tun kafin Allah ya sa a auri mahaifiyar mutum a haifo shi a waye, duka ƙaddararka tana rubuce a cikin kundi na Ubangiji. Dukkan abin da za ka yi daga farkon rayuwarka har ƙarshe yana rubuce. So ni ma yana daga cikin rubutun da Allah ya zan zama mawaƙi, tunda tun ina ɗan ƙarami gaskiya duk inda na ji ana ɗan harkar waƙe-waƙe nakan ɗan garzaya don in saurara. Duk komai nisan guri zan ta bin iska har in ji inda ake wannan abun. So abin na taso dama da shi a cikin jikina, kuma ya zamana tun daga firamare muna yi har zan ce makarantar Islamiyya muka fara. Daga makarantar Islamiyya har ya zamana na zama sha'iri, ina da waƴanda suke bi na haka muna tafiya wurin mawalid haka da irin majalisi na sha'irai da bandirai na haka. Ni ma ana gayyata ta ina zuwa ina yi. To daga nan ne ina yin ƙasidu na yabon fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Daga nan ne kuma sai wani sanadi ya sa na fara waƙar soyayya, kuma sai ita ma ashe ina da wani rabo a ciki. A taƙaice.
To yanzu a wace shekara ka fara waƙa kenan, sannan kuma waƙoƙin da suka yi za su kai kamar guda nawa?
Kai to, shekaruna da na fara gaskiya ba zan iya ce miki ga shekarar da na fara waƙa ba, tunda ban da wayo lokacin da na fara waƙa. Ba zan iya hakaito wannan lokacin ba. Sannan adadin waƙoƙi gaskiya na yi waƙa da yawa. Wasu da yawa in na faɗa musu adadin waƙoƙina ba lallai wani ya yadda ba saboda duba da ƙarancin shekaruna.
To amma dai gaskiya na yi waƙoƙi da dama, aƙalla a taƙaicen taƙaitawa zan iya cewa 150.
To a wace shekara aka fara waƙa?
Shine tambayar ki ta farko da kike mun, yaushe na fara waƙar, na yi miki wuciya na gudu cewa ban san eh.
To ai kuma ta dawo saboda za mu so mu ji. Masu kallo ma za su so su ji wace shekara ya fara.
To a taƙaice, a taƙaicen taƙaitawa zan iya cewa na fara waƙa tun wajen 2000 gaskiya. Tun ina da yauwa.
Shekara 22 kenan.
Eh, tun ina ɗan mitsitsi sosai na fara waƙa. Tun ina gulantu ban san wani ƙafiya da ya yanayin ɗango da ma'aunin waƙa duk ban sani ba na fara yin waƙa.
To mu koma baya.
Na'am.
Kasancewarka ka fara waƙa 2002.
Na'am.
To a baya na tambaye ka tarihinka da waye, sai ka ɗan tsallake mana baka gaya mana shekarun haihuwarka ba. To yanzu a cire shekaru 22 a cikin na haihuwarka da fara waƙarka. To na bayan su kuma za mu so mu ji shekaru nawa ne?
Eh, ba su da yawa, amma dai nakan ɗan ɓoyewa saboda wani ɗan dalili, ba wai wani abu ba ne ba. Amma dai shekarun ba su da yawa gaskiya, tunda dududu an haɗa shekarun nawa ba su da yawa duka.
To shikenan, yanzu idan za ka yi waƙa, kana rubuta ne ko kuma a lokacin kawai kake shiga kake yi?
Na'am. To, kin san shi ɗabi'i. Me ɗabi'i ko shine harkar rubutu da kuma abun da ya dimanci kamar harkar jarida taku, duk ɗabi'i ne. So ita waƙa tana zo min yanayin da nake. Misali, idan ina sauri, na ga zan zauna in rubuta waƙa kuma gashi ana sauri, aikin ujila ne, to ba zan iya yi ba gaskiya, ba zan iya zama ina rubuce rubuce ba. A lokacin tunda ina da studio da komai, ga kayan aiki, kuma yanzu an ci gaba. A lokacin za a mun kiɗa in ba da kari, a lokacin zan dinga yin ta har in isar da saƙon da zan yi a lokacin da ka zan yi ta. Idan kuma na ga ina da isasshen lokaci nakan rubutawa. To amma rubutu fa ya fi yi da ka gaskiya. A musamman a wannan zamanin da muke tafiya na fasaha. So sai ka tsaya sosai ka yi rubutu domin ka fitar da wasu fasahohi da wata zalaƙa da wata manufa da azanci da salon sarrafa harshe domin me ya zamana ana kallon ka a matsayin mawaƙi na gaske, ba ɗan kame kame ba.
Haka ne. To da akwai waƙa da ake yin ta za ka ga an fitar da kundi, an saka waƙoƙi a ciki.
Na'am.
To kamar kundi nawa ka fitar, sannan a wannan shekarar da muke ciki ta 2022 akwai wani kundi naka ne da ya fita kasuwa ko kuma ana shirin fitar da shi?
To, kundi abin da mutane za su fi ganewa a ce album kenan.
Na'am.
So kundi gaskiya na yi kundi aƙalla guda huɗu. Farkon album ɗina shine Da Sauran Kallo, na biyu na yi Ƙafar Dama, na uku na yi Madubi Na, sannan na zo na yi Alkhairi. To wayannan album ɗin su ne album, sorry, Hasken Ruhi nake so in ce. Shine album ɗin da na fitar a kasuwa. Sannan abin muna yin shi ne annually, duk kusan shekara gaɓa muke ɗauka sai mu duba mu ga ya kamata a saka wani mutane wani sabon kundi sai muyi. So wannan ma gashi mun shigo ta, in Allah ya yarda muna fatan Allah ya ba mu iko cikin ikonsa mu ma mu tsinduma cikin sabon kundin da za mu fitar a wannan shekara.
Kenan akwai wani tanadi da ake yi wa masoya kenan a nan gaba.
Ƙwarai kuwa, ai masoyi ba a gajiya da yi mai tanadi. Shi ne ma abun yi wa tanadi kusan don ka faranta masa ya ji cewa shi ga abin da yake ma a kansa yake ko abin da yake ji a kanka na ƙaunarka da yake yi, ya ji ka ƙara sabunta masa wannan ƙaunar kullum. So kullum muna ta wannan nazarin in sha Allahu.
To kafin na tari numfashinka, za mu karɓi wannan saƙon. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: YouTube Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya ko kuma Twitter @mmatashiya. Za mu karɓi wannan saƙon daga da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
Domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. To Malam Isa, mun a bayan muna magana a game da kundi. To na san akwai waƙar da ta kasance bakan damiya a gurinka wadda kake son da kuma mutane ma suke son ta, maybe ita ce ma ta sa ko aka san ka a duniya ko waye. To masu kallo za su so su ji wannan wace waƙa ce.
To kafin ta na yi waƙoƙi da yawa. Kusan waƙar da aka so a sanni kuma sai daga baya ta zama min kuma matsala ita ce waƙar Sauran Kallo. Daga baya kuma sai da lokacin da na yi waƙar ita wannan Sauran Kallon, kusan zan ce sai irin masu downloading da sauransu sai suka sauya sunan waƙar, sai aka sa sunan wani mawaƙi wanda babu buƙatar sai na faɗi sunan shi. Sai aka sa sunan shi, waƙar take tafiya a haka. Gashi waƙar ta yi shuhuran da duk Afirka babu inda waƙar bata je ba, don wanda ba su jin Hausa ma suna jin waƙar.
Sai aka canza ta kenan daga kai.
Sai aka sauya, sai credit ɗin ya tafi da sunan wani.
Na'am.
So wannan ɗin dai sai na fawwala wa Allah cewa wani abu ne yake nufi da ni, shi yasa ya tsara abun a haka.
Na'am.
Ban ji haushi ba kuma ban karaya ba, na ci gaba da yin waƙoƙina saboda abu in tunda fasaha tana da yawa kuma Allah ba a san me zai yi gaba ba, sai na ci gaba da yi. So ana gaɓar haka ina yin waƙoƙi, sai na zo na yi waƙar Mutu Ka Raba.
Na'am.
Wannan Mutu Ka Raba sai ta fassara wa mutane cewa wancan na bayan ashe ni ne, kuma yanzu ma gashi na kuma yowa. So masoya na haka ɗaiɗaiku wanda suka gane ni ne a wancan waƙar suna ta lalube na su gano gaskiya. To kuma da Allah ya sa ne wannan sai suka gano gaskiya, sai suka zama mana kuma tafiya tare har zuwa yanzu. Wato Mutu Ka Raba kenan, ita ce bakandamiya ta.
To kasancewar waƙar da ta zama bakandamiyarka kamar waƙa ce wadda ta cike duniya ma baki ɗaya zan ce, don a ko'ina ba iya Najeriya ba, ƙasashe da dama ana sauraron waƙar kuma mutane da yawa suna jin daɗin waƙar.
Gaskiya ne. Na'am.
To masu kallo za su so su ji waƙa daga bakin mai ita, an ce ta fi daɗi ko? To idan babu damuwa za mu so ka ɗan rera mana kaɗan daga cikin baitin yadda masu kallo za su san cewa eh tabbas wannan shine Isa Ayagi kuma mamallakin wannan waƙa ta Mutu Ka
Gaskiya ne.
Wato su gani an ce gani ya kori ji, to amma su gatan da yawa. Wannan fa shine wata karin magana da ake wai shagwaɓa tarwaɗa da kukan ƙishirwa.
To ai ka san su masoya dama kullum a cikin gata su ake.
Gaskiya ne, to ba matsala.
Kuma ana so a yi abin da zai faranta musu.
Gaskiya ne. To mutuka raba da ni da ke, na ya anniyar zama da ke, babu mai raba mu ni da ke, ke na ba mu kullum zuciya. Rana wata shaida suke ni naki ne. Da za a tsaga jinin jiki sunanki ne. In mutuwar fuja'a ta zo sanadinki ne. Maza kama hannuna ki taho ta damana. Da zan rasa ki masoyiya ranar ko zan bar duniya.
Yayi yayi baban soyayya.
Masha Allah.
To daga jin yanayin waƙar mun san cewa akwai wani saƙo da ake so a isar a cikin waƙar ko kuma akwai wani dalili da ya sa aka yi waƙar. To za mu so mu ji wane irin saƙo ita waƙar take bayarwa, sannan meye dalilin ma yin waƙar?
To kusan ban dai na ɗan shiga tunaninki kaɗan, kina so ki ce akwai wata da na yi wa waƙar ko a'a wani dalili?
Eh, kusan haka ne dai.
To shine abin da kike so ki ce.
Eh.
A taƙaicen taƙaitawa, dalilin yin wannan waƙar shine na farko akwai wani abu da muka taɓa zuwa, wata muƙala da muka taɓa zuwa, wani kamar conference da za a ce, a kusan muka yi wani nazari akan cewa Bahaushe yana son soyayya sosai a cikin jadawalin rayuwarsa, to amma kuma yana da matsalar ba shi da kalmomin soyayya.
Na'am. Na'am.
Bahaushe ya iya soyayya amma bai da kalmomin soyayya ta wanda zai zarangwana wajen burge masoyiyarta, aha, masoyiyansa, masoyinsa ko masoyiyarta.
Ya furta. Eh.
Kin gane? So Bahaushe mun samu wannan matsalar, ba mu da kalmomin soyayya. To wannan abun ne ya sa da muka yi na yi wannan nazarin, dan ina daga cikin wanda na yi wannan nazarin, sai na ce to bari mu ɗauko wasu kalmomi wanda suke sababbi, wanda mutane ba su saba jin su ba a kalmomin soyayya, musamman da mawaƙanmu wanda suka zama su ne madubi a gare mu, irin su Sadi Sidi Sharifai, Yakubu Muhammad da su Mudassir Kasim da sauransu, sun yi waƙoƙi da yawa daidai gwargwado, daidai da zamaninsu. So kuma wannan zamanin wani zamanin ne daban.
Eh, ana buƙatar canji.
Shi ma yawa ana ƙara son canji, yauwa, a ƙara buɗe abun.
Komai yana tafiya da zamani.
So maimakon ka zo kana ina son ki, na faɗa kogin ƙauna, na waye da sauransu. So sai mu ƙara buɗawa, sai muka kawo mutane sabon abu ne rana wata shaida suke da sauransu. So wannan kalma ce wacce a dunƙule sai an yi zauna an yi nazari, za a yi fashin baƙi a gane me nake nufi, ko kuma sai an tambaye ni sannan za a gane me nake nufi. To amma dai mutum saƙon zai dinga jin shi a zuciyar shi, yana bugar zuciyar shi, yana dukan zuciyar shi haka. Bai ko da baka san gundarin ma'anar ba, amma zai dinga bugar zuciyarka, kana jin abu yana shiga tunaninka. Har wa yau mutane gashi irin wannan waƙoƙin da ake musu na a zamanance yana sa suna su ma sauyuwa wajen ko yanzu wanda yake soyayya yanzu ko matashin yaro ne da wanda ya da babba na da ba ɗaya suke ba. Yaron yanzu zai iya kasa babba na da saboda an samu canji. Wannan shine dalili.
To akwai mawaƙa da dama wanda za ka ga kowanne akwai ɓangaren shi da yake ɗauka ta waƙa. Akwai wanda suke za ka ga ɓangaren soyayya, akwai masu yabo, akwai masu waƙa ta hip hop da dai sauransu. To Malam Isa a wane ɓangare ya fi karkata?
Da kika ce hip hop dariya kika bani. Ni gaskiya mawaƙin Hausa ne. A Hausa akwai hip hop, shine ake cewa gambara a Hausa.
Na'am.
To amma ni ba gambara nake ba, waƙa nake yi domin rayuwar al'umma, musamman abin da ya shafi soyayya da kuma ɗabi'a.
Na'am.
So baya bayan nan na yi wata waƙa shaye-shaye wacce kusan sai da aka bani certificate a Jami'ar Bayero.
Na'am.
So irin waƴannan waƙoƙin wanda suka taɓa ɗabi'a da kuma soyayya.
Eh, na faɗakarwa dai da kuma nishaɗantarwa.
Yauwa, yauwa. To wannan dalilin ne ya sa na ɗau ɓangaren soyayya da faɗakarwa. Su ne suka fi mun, da kuma abubuwan da sauran waƙoƙin da ba a rasa ba irin na biki da siyasa da tallace-tallace duka ina yi. Amma dai gaskiya ni gundarin waƙar Bahaushe nake yi, ba hip hop ba, ba sauran ba.
To, za mu so mu ji wanene ubangidan Malam Ayagi.
To.
Waye ubangidanka a harkar waƙa?
To, ni gaskiya idan na ce ina da ubangida a waƙa dai, na yi ƙarya. Sannan in na ce ban da ubangida, na yi ƙarya, saboda daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da ma dai cewa kika yi role model, misali a Hausa a ce madubi. Ina da madubi, mutumin da na fara ya zama madubi musamman a waƙa soyayya da ma yabon Annabi, wato Sadi Sidi Sharifai. Yana daga cikin mutanen da nake kalla matuƙa gaya, yake burge ni tun a da. Na haddace waƙoƙinsa, da waƙa sabuwa ta yi in nemo ta. So shine madubi na. Amma a mai gida wanda za a ce ya ja hannunka ko yana duba ma waƙa ko yana ce ma ga yanda za ka yi, wallahi ba ni da shi gaskiya.
To, za mu so mu ji wane irin ƙalubale ka fuskanta, tunda ka san kowane harka dai in mutum ya shiga ya tsunduma, musamman harka ta jama'a, dole akwai wasu ƙalubale da mutum zai fuskanta a rayuwar shi. To, za mu so mu ji wane irin ƙalubale Malam Isa ya fuskanta.
To, ƙalubale na gaskiya da yawa. Ƙalubalen da na fuskanta shine musamman abokan harka da da yawa ba su fuskance ni ba. Sai suna cewa Isa Ayagi na da girman kai. Isa Ayagi yana da jiji da kai. To, da yawa wasu ba su fuskance ni ba, ba girman kai ne da ni ba, ba ya jiji da kai ba. Ina da wata ɗabi'a ne guda ɗaya. Ɗabi'ar ita ce ba na shiga abin da babu ruwana, ba na shiga abin da bai shafe ni ba. Duka abin da na zo sai an gayyace ni nake zuwa, kuma ko me ake samu ba na kai kaina sai an gayyace ni. So bin an ce mata shige ba ta daraja. So wannan dalilin ne sai mutane suke wannan, sai a je sai mutum ya zo nema na ko zai ban aiki ko zai wata mu'amala da ni ta alheri, sai a ce ai kar ma dose shi, wulaƙanci ne da shi. Wani ma bai taɓa zama da ni ba amma ya ɗora a kai yana wannan abun, ya ɓata min rai kuma ya mugun taɓa ni a rayuwa, amma dai ƙarshe ya zama alheri insha Allah.
To Malam Isa, mun ji ƙalubale da ka fuskanta. To duk inda aka ce akwai ƙalubale a wannan gurin, to dole za a samu nasarori. To za mu ji wani irin nasarori ka cimma a wannan harka ta waƙa.
To alhamdulillahi, gashi ma dai kin gani nan, shaidar girmamawa ce aƙalla wajen guda 20 ba kaɗan, kuma in ce 20. Wannan ma nasara ce. A ta kira ka ana baka shaidar girmamawa, wasu daga jami'o'i, wasu daga ƙungiyoyi, wasu daga gurare daban-daban. To wannan ita kaɗai nasara ce wanda a kira ka a girmama ka. Kuma sannan babban abin da nake jin daɗi, yau ga ana kira na a waya, mutum ya ce masoyina ne shi. Ni ba budurwa ba ce, ni ba wani abun nan ba, amma mutum iji yana ƙaunar ka, to wannan ba ƙaramar alfarma ce ba da kuma wata nasara da Allah ya baka. Ba biya kai kace a so ka ba, ba wani abu Allah ya sa ake soyayya a kanka dalilin abin da kake faɗa. Wannan ina kallonta a matsayin nasara sosai.
To yanzu za mu so mu ji Malam Isa wane irin buri yake so ya cimma a nan gaba.
To, burina guda ɗaya ne a rayuwa. Burina a ce na gama da lafiya lau wannan harkar, a ce harkar waƙa ta zama mun ba wai ina zama ina dogara cewa sai an kawo mun waƙa na yi sannan in ci abinci ba. Ina fata burina ya zamana na gina wata sana'a wacce take ta musamman, duk da yanzu ma ina yi, ya zamana dai na ɗauke ƙafata daga nan. Ita in an ji waƙa ta, to waƙa ce ne ta faɗakarwa domin nishaɗi na na zauna na yi. So wannan waƙa za ta fi ma tasiri a idon mutane fiye da a ce don kuɗi nake yin ta. So wannan shine burina.
To kasancewarka a cikin harkar waƙa ka kusan shekara 22 a ƙiyashi ko? To kaga kun daɗe a harkar kenan. To wane irin shawarwari za a ba wa ƙananan mawaƙa da suke tasowa a yanzu?
To, ita dai biyayya tana ba da duk kowace iriyar nasara. Gaskiya na yi biyayya wa na baya-baya da ni, musamman irin guraren da na zazzauna na yi aiki, studios ɗin da na zauna. Na zauna studio aƙalla wajen guda 10. Duka kuma bauta nake, in yi share-share a ciki, na wanke banɗaki, na ɗebo ruwa, kuma na zauna na wuni ana aikena. To amma saboda ina so haka nake biyayya. Wani ma bai kai ya ma abin da zai ma ba amma sai ya maka, yawwa. Amma saboda me? Kana da goals, kana da abin da kake so ka yi achieving a kai, kana da wani ƙuduri. To wannan dalilin ne ya sa na yi haƙuri, na yi biyayya. To saboda haka kiran da zan wa na baya su ne a yi biyayya kuma a yi haƙuri, a riƙe amana. Waɗannan abubuwan aka riƙe su, insha Allahu za a kai inda ba a zato. Inda na baya Suka kai sai an zo an wuce su ma insha Allah.
To, duba da yanayi na lokaci, akwai tambaya guda ɗaya da zan maka wadda na san masu kallo za su so su ji amsarta. Shin Malam Isa Ayagi yana da aure ne? Ko kuma yana shirin yi ne a nan gaba?
To, na ce na shirin yin aure, ai za a yi wani kallo daban. Duka mutum aƙili, mumini, kuma wanda ya yarda da sunnar Manzon Allah, ai zai so aure. Sai dai auren ne sai an tsaya an tantance, saboda kar a yi kitso da kwarkwata, kar a yi romo ya dahu nama ɗanye. So ina nan insha Allah ina ta ƙoƙari, kuma Allah ya sa in lokaci yayi za a ji ni.
Yanzu dai network available ke?
Ah, it's not available.
Ah, it's available ba tunda dai ai ba ajiye wata babban da za a ce a madan tana jin mu fa za a samu matsala.
Ana ne ta shiri ai.
To madan dai ba ta ji dai yanzu.
Ai kar a yi ciniki cikin ciniki ne, gwara in faɗa wa duniya.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci yana ɗaga mana hannu, akan a nan za mu kawo ƙarshen shirin. Ba mamaki wani lokaci za mu ƙara waiwaye shi a cikin wannan shiri namu mai albarka. Na san masu kallo sun nishaɗantu kuma sun ji daɗin kasancewar wannan baƙonmu na wannan mako a daidai wannan lokaci. Mai baƙonmu, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
Masha Allah. To, ina muku fatan alkhairi, ina mana fatan Allah ya fitar da mu daga wannan yanayi da ake ciki da matsin rayuwa, sannan ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu, kuma ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya haɗa kawunan musulmai da musulunci, kuma Allah ya sa mu ga manzon Allah. Assalamu alaikum.
So alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya sosai sosai. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Dandalin Kannywood kenan kuke kalla daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko Instagram Mujallar Matashiya, ko Twitter @mmatashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad Rusuwa, nake cewa mu kasance lafiya.